Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu ba su manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata, mun kwana ne a inda Alhaji Faruk ya bawa Sumayya kyautar laptop. To za mu ɗora. Da sauri Laila ta miƙe ta jona mata caji, haɗi da kunna ta. Tana ta rawar kai, hakan ya sanya ta iya laptop ɗin kamar wadda aka koyawa. Don suna game sosai a cikin ta Muhsina, ɗaya daga cikin ƙawayenta jikokin gidan Baba Professor. Nan ta fara duba games ɗin da ta tara a ciki, ta zaɓi ɗaya ta fara bugawa. Minal ta matso tana kallo. Daga bakin ƙofa aka yi sallama, dukkansu hankalinsu na kan laptop ɗin, sai Sumayya wadda ta amsa tana waiwayawa. Amira ce ke shigowa fuskar ta ƙunshe da murmushi. Sanye take da black gown braided tube midi mai adon zanen orange a jiki mai dogon hannu. Kanta yana da mayafi medium orange, haka flat shoe ɗinta. Hannunta riƙe da wayarta, fuskarta ba makeup sai dai akwai alamun hoda da lipstick. Bayanta wata matashiya ce sanye da baƙin siket da t-shirt ruwan omo, dukkansu na yadi, sai ɗan madaidaicin hijab da ke wuyanta. Kallon farko za ka gane 'yar aiki ce, eh tana ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan Baba Professor. Ƙarasowa ta yi cikin falon wanda hakan ya ankarar da su Laila. Anty Amira, ina wuni? Suka gaishe ta baki ɗayansu, ta amsa tana zama gefen Sumayya. Kin ganni da daddare ko? Murmushi kawai ta yi tana janyo lemo da ruwa nata wanda tun ɗazun bata sha ba da suka gama cin abinci. Ta ajiye gaban Amiran tana cewa bismillah. A ƙoshe nake. Shopping na je na yo sai na ce bari na shigo. Ina so dama na baki haƙuri ne kan abin da ya faru ɗazu. Kusan ta mance ma me ya faru. Me fa? Sumayyan ta tambaye ta. Bige ki da antinmu ta yi ɗazu. Ki yi haƙuri don Allah. Antinmu ce sai dai ba ta da kirki sam. Ki yi haƙuri. Murmushi ta kuma yi har fararen haƙoranta na bayyana. Babu komai, ai karo muka yi. Kai Amira ta girgiza. Duk da haka na san halinta ai. Ki yi haƙuri. Ba fa komai. Ta sake maimaitawa. Mai da dubanta ta yi ga wadda suka shigo ɗin tare. Tana tsaye har yanzu. Ki zauna mana, Sumayya ta ce mata. Murmushi ta yi, No, madam, na gode. Kan ta sake cewa komai, wayarsu ta tafi da gidanka da ke kicin ta fara ɓurari. Laila ta dubi Khalifa. Je ka duba Khalifa. Kanta na ga laptop don ba ta son a mata game over. Da sauri ya miƙe ya shige kicin ɗin, minti ɗaya tsakani ya fito. Anty Sumayya, ke ake nema, ya faɗa. Alkasim ya faɗo mata. Fuska ta tsuke, ka ce ba na nan. Ya ce don Annabi ki daure ki ɗaga. Khalifan da ke tsaye bakin ƙofar kicin ɗin ya faɗa. Goshinta ta dafe da tafin hannunta. Ba ta so a haɗa ta da ma'aiki ta ƙi yin abu. Amira ta miƙe tana dubanta. Je ki amsa mana. Zan tafi sai da safe, ki gaida Umman Khalifa. Ta faɗi tana murmushi. Sai da safe, ki gaida gida. Sumayyan ta faɗi ita ma tana miƙewa. Ita ta yi kicin su suka fice ita da mai aikinta. Murya a sanyaye ya mata sallama. A dake ta amsa. Baki san halin da zuciyata ta faɗa sanadinki ba Sumayya. Please don Allah ki daure ki dinga ɗaga wayata ko ba za ki ce komai ba. Shiru ta ɗanyi ta rasa me za ta ce da shi. Zuwa yanzu ya ci a ce ya yi zuciya ya bar neman ta. Me kake so na ce, me kake buƙata? Yauwa Beauty, aƙalla ko gaisuwa ma ta wadatar. Kusan wannan ne abin da Abdulrahman ya gaya mata. Gashi yana neman jefa ta cikin tarkon sabo da shi ɗin. Wannan wane irin wayo ne? Ba za ta yarda ba kam. Sai an jima, ta ce masa tana kife kan wayar. Ta fito daga kicin ɗin tana sauke numfashi. Inda ta tashi nan ta koma ta ƙara zaunawa. Ta janyo wayarta tana laluben lambar mamanta tana son jin muryar Abdallah. Ramadan ya rage saura kwanaki 3 nan Sumayya ta ga tsari. Yadda Anty Dije ke tsara gidan nata tare da sauya abubuwa sabida shigar watan. Baki ta sake tana mamaki don su duk ba su irin wannan. Dariya Anty Dijen ta yi. Da kike mamakin nawa gyaran, ki ce idan kika ga na gidan Baba Professor sai kin yada idonki.
Ido ta ƙwalalo. Duk kyau da tsaruwar wannan gidan sai an sake masa wani tsarin? Duk shekara iwar haka sai dukka gidan sun sake komai nasu, sai su rabar da tsofaffin ga 'yan aikinsu. Wasunsu har kayan sawa, da yake shekarar nan ake canza wardrobe baki ɗayanta. Baki Sumayya ta sake tana dubanta. Anty Dije kamar ita ce ke sanya su? Gaskiya mutanen nan maɓarnata ne. Yanzu wannan gidan ba ya ishe ka har ƙarshen rayuwarka ba? Wani ma idan yana wani gun bai san da wani ba. Har meye ne zai tsufa a shekara a sauya shi? Dariya sosai Anty Dije ta yi. Lalle har yau baki san wannan family ɗin ba. Kowa da irin matsayinsa fa. Ita rayuwa kowa da inda Allah ya ajiye ta. Idan ka ga rayuwar wasu, kai a gunka ɓarna ce da almabazaranci. Amma kai ma da Allah zai kai ka irin wannan matsayin, babu shakka sai ka yi kamar ko fiye da abin da yake yi. Yanzu kamar ni ɗin nan, da wasu za su ga abin da nake cewa za su gani ma almabazaranci nake, amma ba haka ba ne. Idan Allah ya wadata ka, kana da shi ka sauya to, ka ba wa na ƙasa da kai wancan su amfana su ma, ba ka ƙanƙame ba, amma zauna na gaya miki su waye waɗannan family ɗin ki ji. Ba musu Sumayyan ta zauna tana baza kunne. Ita ma Anty Dijen zama ta yi. Kafin ta ce komai, Laila ta shigo tana sanar mata ta yi baƙuwa. Tilas suka katse hirar ta fita wajensu. Sumayya ta tashi ta kama mata aikin da ta tafi ta bari. Baki ɗaya a yanzu rayuwar gidan ba ta yi wa Karima daɗi. Ba ta da buri a yanzu da ya wuce ta ga yaranta da mijinta kusa da ita, amma abu ya gagara. Kowa tsoro da haushin zama kusa da ita yake. Hatta da Lukman ɗin ma kwanciyar bacci kaɗai ke kawo shi ɓangaren. Ya sauya mata irin sauyin da bata taɓa zata ba. Bai shiga shirginta in dai ba haƙƙinta na aure zai sauke mata ba. Wanda shi ma ya san idan ya take mata sai Allah ya tuhume shi. A nan takan so jan ra'ayinsa amma abu ya ci tura. Da ya gama yake wanka, idan an kusa asuba ya zauna karatun Alƙur'ani da addu'o'i har sai an kirayi asubahi ya fita ya yi sallah. Idan ya dawo ya zarce wajen Hajiya su haɗu da yara su yi karatu sannan su shirya ya miƙa su makaranta. Idan ya dawo shi ne zai shigo mata ya yi wanka ya fice ko sauraron abincinta bai yi. Gun Hajiya shi ma yake ci. Hakan shi ya sake taka muhimmiyar rawa wajen rugujewar duk wani aiki da za ta masa, walau na abinci ko na jinnu. Ya tsaya wa addu'a, abincinta kuwa bai ci bare ya dame shi. Bata gane ba ta da wayo ba sai sanda ta so ta gwada yi masa tawaye kan yadda yake maganar Sumayya da ɗaukar yaranta ya kai wa mamasu. Ranar ta ga tijara da tun da Allah ya haɗa ta da shi bai taɓa yi mata ba. Ta yi kuka na fitar rai. A hankali kuma sai ta soma tunanin me ya fi zaman lafiya daɗi. Mai zai sa ba za ta haƙura da komai ba ta kawo ƙarshen wannan zaman fagen yaƙin da suke yi? Abin da ba ta sani ba, tanƙwara busasshen itace abu ne mai wahala. Ta riga da ta yi wa kanta mummunar lamba wajensa. Duk sanda ya je yakan yi yunƙurin karɓar adires ɗin Sumayya wajen Zainab ko Halima. Sai dai duk sanda ya so yin hakan sai ya tarar ba sa nan suna tahfiz. Ita kuwa Mama ba wani riƙe adires ɗin ta yi ba. Ya ciji yatsa ya ji ciwon abin da tun lokacin aurensu da ta ce za ta gidan Anty Dijen lokacin da shi ma zai je Abuja, bai bi ta ba ya ga gidan. Da tuni yanzu bakinsa alaikum sai ya kama hanya. Wayarta kuwa idan ya kira sau biyar idan ya ci sa'a za ta ɗaga sau ɗaya su gaisa, ta tambayi yara. Daga haka za ta katse kiran sai kuma wani lokacin. Ranar Lahadi da daddare watan azumi ya bayyana. Hakan ya sanya Litinin ɗaukacin al'ummar musulmin duniya suka tashi da azumi a bakinsu. Duk gidan kowa na azumi banda Minal, saboda shekarunta ba su ƙarasa ba. Ta fara gwadawa zuwa 12 Anty Dije ta bata abinci. Kafin azahar su Laila an yi laƙwas saman kujera. Khalifa an fara mutsutsuka idanuwa. Dariya sosai Sumayya ta dinga sheƙa musu yayin da Anty Dije ta yi kicin-kicin da fuska. Don kada ma wani ya ga fuskar da zai ce zai karya. Hafiz ne kaɗai da ƙwarinsa da yake shi ne babba. 2:30 bayan Sumayya ta kammala sallar azahar tana tilawar Ƙur'ani. Anty Dije ta tadda ta da hijabi jikinta ita ma da alama bata jima da gama sallar ba. Gefe ta zauna hakan ya nuna wa Sumayya magana ta zo su yi da ita.
Saboda haka tana kaiwa ƙarshen shafin ta rufe ta yi addu'a ta shafa, ta waiwayo ga Anty Dijan. Ya ibada? Ke kam azumi na san gwaninki ne, tunda kina na Litinin da Alhamis dama. Murmushi ta yi, wallahi kam anty. Allah ya kawo min sauƙi wannan karan, shi ya sa na ce bari na zo na same ki. Kin san duk watan azumi ni ke wa Baba Profesa abinci har a kammala azumin. Abban Laila ne ya sa a dinga yi saboda karamcin dattijon. Yana son abinciccikan gargajiya duk da kasancewarsa ɗan boko. To su mutan gidan sun fi shi boko. Da azumi ba sa wani abincin a zo a gani sai abinciccikan zamani. Ummi ce ke ce masa lokaci-lokaci don ita ma tana so. To wannan karon Ummi sun tafi umara, mazan ne kawai suka rage a gidan. Duk da kowa na da mai aikinsa, amma shi ma baban bai son girkin ma'aikata shi ɗin. Ta faɗa tana dariya da ta tuno shi. Na san gwanar girkin gargajiya ce ke. Ni ki bar ni da girkin gida ki dinga na baba. Murmushi ta yi. To ai zan iya yi duka ma anty. Haba, sai ka ce ba mace ba? Na san za ki iya. Ai renon mama ce. Amma kya dai taya ni na gidan. Tom anty. Miƙewa Anty Dijan ta yi, na ga yau garin kan masha Allah akwai hadari. Ko yau za mu samu ruwan farko a ranar farko. Allah ya sa anty. Dama tun muna Kano, na ga irin garuruwan nan kun fi ko'ina samun ruwa. Ga damunarku ita ce ƙarshe wajen tafiya. Wallahi masha Allah. Muna shan ruwa kam sai dai zafi. A hakan anty? Duk wannan esin da kuke kwankwaɗa? Sai kin fita ai Sumayya za ki ji a jikinki. Sai dai haka? Ta miƙe ita ma tana nannaɗe abin sallarta don shiga kicin saboda su kammala komai kan lokaci. Ana la'asar kuwa ruwan farko ya soma sauka zuwa ƙasa. Tana kicin ɗin a lokacin, sai ta zuge gilas tana kallon yadda ruwan ke jiƙa shukoki yana tayar da ƙamshin ƙasa. A rayuwarta tana son damuna. Murmushi ya subuce mata da ta tuna sanda suna tare da Muktar. Duk sanda baya gida takan fito ita da yaranta da ke taya ta zama, su sha wankansu a ruwan sama. Kafin ya dawo, ta share gidan ta sauya kayanta kamar bata shiga ruwa ba. Amma kallon farko idan ya mata yake gane ta shiga ruwa, musamman gashinta da ke saurin fallasa ta, saboda cikarsa da tsawonsa bai bushewa da wuri. Abinka da ƙuruciya a lokacin yaron da bai saba ƙarya ba, idan ya yi ma sai an gane shi, sai ta fitittike ta ce masa wankan tsarki ta yi. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdulrahim Muhammad da na gabatar muku da shirin na kuma tace ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.